Don haka ‘yan uwa musulmi, mu yi ta roƙo Allah. Akwai addu'o'i waɗanda idan ka roƙi Allah da su, Allah zai karɓa. Duk buƙatar da kake da ita, ka karanta waɗannan addu'o'in ka roƙa. Bakin da bai faɗin ƙarya ya tabbatar da cewa idan aka roƙi Allah da su, Allah zai bayar da abin da ake buƙata. Imamu Abu Dawud ya zo da hadisi a littafin shi na Sunan, hadisi na 493. Yana Sunanun Nasa'i amma Al-Kubra, juz'i na 4, shafi na 394 da shafi na 395. Haka ma yana cikin Aljami na Imamu Tirmizi, hadisi na 3475. Yana cikin Sunanu Ibn Majah, hadisi na 3857. Sannan yana cikin Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 2383 daga Buraida, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Yace sami annabiyu sallallahu alaihi wa sallama rajulan yaqulu, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ji wani mutum yana cewa, Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta ahadu samadu allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Annabi ya ji wani mutum na karanta wannan addu'ar, sai annabi ya ɗaga kai, faƙala, ya ce masahabbai, laqad sa'ala Allah, tabbas wannan mutumin ya roƙi Allah, bi ismihi allazi idza su'ila bihi a'ata, da sunan shi wanda idan aka roƙe shi da shi zai bai. Da duk aka roƙi Allah da wannan suna, Allah zai ba da abin da aka roƙa. Wa iza du'iya bihi, idan kuma aka kira shi da wannan suna, ajaba, zai karɓa kiran. Me yasa ba za mu ɗauki irin waɗannan addu'o'in ba?
Ban taɓa gaya wa wani addu'an nan ya je ta bil haƙƙi bai fita daga matsalar ba. Akwai wanda ya kira ran daga Abuja ya ce, ai malam, na addu'a da ka faɗa, ya ce wallahi da na fara ta, ya ce a cikin kunci nake sosai, ba su suka da damuwa iri-iri. Ce amma wallahi da na zo in ce ƙarfe 10 na kwanta bacci, wajen ƙarfe 3 sai in tashi in shafi'i da wutiri, in zauna in kalli gabas in ta karanto ta, Allahumma kfini bi halalika an haramika wa agnini bi fadlika amman siwaka. Yace nai tayi. Yace yanzu dai abin da nake ga malam, duk mai bi na bashi na biya shi, duk mai bi na bashi na biya shi, sannan kuma harkokina sun dawo sun ci gaba. In ce to kaga Allah kenan. Shi Allah in ka fuskance shi da gaskiya zaka ga abin mamaki.
Ta ce manzon Allah ya kasance yana yawaitawa kafin ya mutu, dab da mutuwarsa yana yawaita faɗin subhanaka wa bihamdika astaghfiruka wa atubu ilaika. Subhanaka wa bihamdika astaghfiruka wa atubu ilaika. Ina fatan kun fahimta. Kun ga wannan ya sha bamban da hadisin da akwai hadisin da yafi wannan shahara, riwayan Bukhari da Muslim. Shine me? Subhanaka allahumma wa bihamdika allahumma ighfirli. Subhanaka allahumma wa bihamdika allahumma ighfirli. Shi ma wancan na Aisha ne, riwayan Bukhari da Muslim. Aisha ta ce ya ta'awwalul Qur'an, yana yawan karanta wannan cikin ruku'i da kuma cikin sujada. Wato zikirin da ake yinsa cikin ruku'i da sujada. Subhanaka allahumma wa bihamdik allahumma ighfirli. Subhanaka allahumma wa bihamdik allahumma ighfirli.
Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce yana zaune da sahabbai, tambaye su, ya ce kuna ganin yanzu idan aka tara duk kuɗin duniyan nan gaba ɗaya za su taɓo sama? Suka ce a'a. Yace to shi ya san wasu kalmomi wanda farkon su na nan, ƙarshen su na sama, guda huɗu: subhanallah, walhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Waɗannan kalmomin in ka faɗe su, farkon su na nan ƙasa, ƙarshen su ya kai har sama. Shine kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya samu a rana ya ce subhanallah, walhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Waɗannan kalmomin guda huɗu da ya zo cikin Muwatta nasu, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, hadda aliyyil azim annan Muwatta. Aka ce waɗannan kalmomin su ne baqiyatus salihat. Duk wanda ya je lahira yana da waɗannan da yawa, bi iznillahi sai ya tsira.